Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Da. Kai, haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata.
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko?
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku?
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ƙarshe shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Kan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa, me yake faruwa nan?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke, ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce badakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, Marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Amin ya Allah. To shikenan.
Assalamu alaikum. A'a, Hajiya Amina.
Alhaji Sunusi.
Ya kike?
Lafiya kalau, ya kwana biyu?
Wallahi alhamdulillah. Ya gida?
To Bilkisu. Bari in tafi gida ko? Za mu yi waya.
To na gode, ki gaida gida.
To.
To, Hajiya Amina, yau wato gaida gida. Masha Allah. Hajiya Bilkisu. Na ji abin da ya faru kuma Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi.
Amin. Kwata-kwata ban ji daɗin abin da ya faru ba. Na so a ce katanga aure ya zagaya tsakaninmu. Amma babu yanda za mu yi, ƙaddara ta riga fata.
Wato Bilkisu, hakika na san kin nuna min su ƙwarai da gaske. To amma mu yi addu'ar Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. A ni ina ganin zan koma. Sai an jima.
Alhamdulillah. Bilkisu.
Na'am.
Wato Bilkisu, na yi farin ciki da Allah ya nuna min wannan ranar ta yau, wacce aka waye gari aka ce yau ga ki a cikin ɗakina a matsayin ki na matar gidan nan, kin zama amaryata, ni kuma ina matsayin angonki. Na gode wa mahaifinki. Allah ya saka mashi da alheri. Ke ma Allah ya saka miki da alheri. Wato Bilkisu, mutane da dama suna maganganu a kaina na irin kyawawan mu'amalata da kuma irin yadda nake zaune da su cikin haƙuri da shauransu. Amma ko da wasa ban kama kafar mahaifinki a wajen kirki da mu'amala mai kyau da kula da mutane ba. Nashi daban ne.
Kuma shi ma gaskiya a duk lokacin da zai yi magana a kanka, yana magana ne akan kirkinka da kuma alkhairorinka.
Na gode wa Allah. Bilkisu, abin da nake so da ke yanzu, a kasancewarki a cikin gidan nan, na yi sa'a ke ba baƙuwa ba ce. To ina so irin kirkin nan naki da zaman lafiyarki da ya kanaki da kuma zumuncinki ya ƙara lunkuwa a kan na da, tunda yanzu kin zama matar gida. Hajiya Rabi ba na so ki ɗauke ta yanzu a matsayin uwa. Hajiya Rabi yanzu ki ɗauke ta a matsayin abokiyar zama, yaya kuma 'yar uwa. Ita ma kuma tattaunawa da na da ita, lalle na yi mata bayanin ta zauna da ke a matsayin ƙanwa, 'yar uwa, abokiyar zama. Ba magana kishi a tsakaninku. Kin fahimce ni ko? Saboda haka ina so ki saki jikinki. Irin yadda muka zauna da ke a cikin gidan nan cikin walwala da sauransu, to fa yanzu fa abin zai lunku ne. Tunda yanzu kuma kin wuce wancan matsayin, kin taka wani babban matsayi a matsayin ki na kuma mata gida. Kin fahimce ni ai ko? To Allah ya albarka. Allah ya albarka. Da na kula cewa a zaman da muke da ke a cikin gidan nan, kina zama gabana ki ci abinci ki saki jikinki. To yanzu ma fa haka za ki ci gaba da yi. Don waɗannan kajin ba za su shigo cikin ɗakin nan naki a banza ba, naki ne. Kin gan su? To bari in tashi in ɗaura alwala tukun. Ko ba haka ba? Ke ma kuma zaki alwala. Ina zuwa.
Ce, marainiya ce.
To, kin gani dai?
Ku bar zaginta.
Ya kika gani?
Komai yayi kyau.
Komai yayi ko? Kin ga zaɓin ki ko? Yayi kyau.
Na gode.
To gashi. Kamar yadda za ka fita, Allah Ubangiji ya tsare ka ya kare ka duk inda za ka je. Allah ya azurta ka da halalinka kuma ya kare ka daga haram. Allah ya kai mun kai lafiya kuma ya dawo da kai cikin aminci.
Amin. Na gode. Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka. Sai na dawo.
Sauka lafiya.
To madalla.
Makira. Wato ita na ta isa karɓar miji. Ta ce, eh, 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 eh. Zan yi maganin rashin kunyar ki da fitsararki. Kishi da ni? Har kin ban tausayi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Ke! Waye baki ikon kwanciya a nan? Ai nan ba gidan zaman ki ba ne. Me yake zaune yi har yanzu gidan nan? Ki maza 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 ki tsinci ina ki ina ki fita ki bar gidan nan. Idan ba haka ba kin san halina. Kin san abin da zan iya yi.
In tattara ina ina in tafi ba kika ce.
Ki fita na ce ki bar gidan nan. Idan na rumtsa ido na kafin in buɗe shi ki tsince ina ki ina ki fita. In ba haka ba za ki ga abin da zan miki. Kafin in buɗe ido na nace ki bar wurin nan, ki fita.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Umma, don Allah abin da kike yi ya kamata ki rage.
Kaman yaya, Tilo? So kike shikenan kawai in zuba musu ido? Su ta rashin jin da suka ga dama? Yanzu a ce yarinya kaman Asama'u, wani yan ficiciyar yarinyar ba isa a gaya mata ta ji ba? Har ni zan mata magana ta tsaya tana wani yangale yangale yangale. Ina mata magana tana tsallallaki? Ba zai yiwu ba. Ai dole ne a ba su tarbiyya idan sun taso ba su da shi.
Umma, wallahi mutanen gari sai magana suke yi. Bilkisu kishiyarki ce, amma yadda kike mata kaman ko yarki ba ki yi wa haka.
Ni kika kalla kike gaya wannan kalmar? Wannan maganar ba mutanen gari suke yin sa ba. A bakin ki yake fitowa yanzu. To bari ki ji in gaya miki. Daga yau ki kiyaye ni, duk sanda na wasa wuka na ce ga abin da zan yanka to ki bi shi. Ki kuma ɗauke idonki akan duk wani abin da nake ba ki gani ba ba ki a cikin gidan nan. In ba haka ba wallahi sai na saba miki. Sha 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 kawo mahaukaciya. Bace min da gani. So kuwa kawai.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Assalamu alaikum.
Tunda marainiya ce, marainiya ce.
A'a, Anti Bilki. Kaman wani damuwa na damun ki. Sallama kawai ne kika iya amsawa.
Hajiya ce ta ce mu cikin abu biyu in zaɓi guda ɗaya.
Ban gane ki zaɓi guda ɗaya ba. Me za ki zaɓa?
Ko in zaɓi rayuwata ko kuma in zaɓi zama cikin gidan nan.
Ban fahimta ba.
Ta bani minti 5 ta ce in tattara inawa inawa in bar cikin gidan nan. Idan ba haka ku ba duk abin da ya biyo baya kada na yi kuka da kowa in yi kuka da kaina.
Wai me yasa Umma take haka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta manta cewa mutuwa da rayuwa duk yana hannun Ubangiji ne? Jira ni ina so.
Ina za ki je? Amina, ina za ki je?
So nake na je na samu Umma.
Saboda na gaji da wannan abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Saboda wannan maganganun take bai dace ya dinga fitowa daga bakinta ba.
Haba Amina, ita fa mahaifiyarki ce.
Na san mahaifiyata ce, kuma ba zuwa zan yi in mata abin da bai dace ba. Gaya mata zan yi abin da ta manta, zan tunatar mata da shi.
Kina da gaskiya. Amma gaskiya ina tsoron abin da zai biyo baya.
Babu abin da zai biyo baya insha Allahu.
Naji, amma duk da haka dai mu zauna.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya.
To kin ji dai irin abubuwan da suke faruwa a cikin gidan. Kuma shine dalilin da yasa.
Na ji Bilkisu. Kuma na tausaya miki.
Wa ya taɓa ki?
Amma kin ga da Sunusi kika aura, duk wa'annan abubuwan fa da ba za su faru ba.
Aisha kenan. Ai kaddara ta riga fata. Kuma biyayya a iyaye shi yasa ne wannan auren.
Haka ne. Tunda umarnin iyaye kika bi Bilkisu, to wallahi tabbas za ki ga mai kyau a rayuwarki.
Ina sa ran haka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce.
To tashi ki fita.
Rayu.
Idan baki tashi kin fita ba, idan na watsa miki mari ya ratsa jikinki, za ki tashi ki fita kuma ki gane da wanaki.
Bilkisu, bari in tafi. Kin san ni ba karya bace, ban iya haushi ba.
Kika mare ta? Da.
A. Subhanallah.
Taɓe ta.
Yaya.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce.
San da hutawa.
Yawa.
Dama na zo ne in sanar da kai cewa ina ɗauke da juna biyu na wata 3.
Juna biyu? Juna biyu na wata 3? To. To yana aka baki labarin kina ɗauke da juna biyu na wata 3?
Da na je asibiti ne, bayan likita ya auna ni sai ya tabbatar min da haka.
To. Sai ya gaya miki cewa kina da juna biyu na wata 3. Ko? To. A ina kika samo shi? Kin gaya masa?
Ban fahimci wannan maganar da kake yi ba. Kana nufin a waje na samo shi kenan?
Ke kika sani. Kuma ke ce ya kamata ce tun a can kin ma bayani kafin ni ki zo ki magaya mu.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta. Wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka. Komai an kai muke Allah na kallo.
Ai wallahi Alhaji kai ka ƙyale ta. Wallahi tallahi fuska ta samu dama har take iya zuwa ta kalli idanka ta ce maka tana da juna biyu. Bayan duk abubuwan nan da taimaka. Alhaji. Alhaji ina ta magana ka shi.
Wai dan Allah dan Annabi Rabi ki saurara mu dan Allah dan Annabi. Haba dan Allah. Abin da yarinyar nan biki zo take gaya mu fa bai fi bata min rai mata kuna kamar wani abin da ke mun ba. Ba na so baki rabu da ni ba.
Allah ya baka haƙuri.
Ki ina fa gaya miki ƙyale ni ba.
To Allah ya baka haƙuri.
Dan girman Allah ya ƙyale. Haba.
Allah ya huci zuciya.
Rabi.
Allah ya baka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce.
Manya ashe ana ta nan.
Ah, Hajiya Amina.
Ni ma na je unguwa ne.
Ashe da yiwuwar za mu haɗu.
Wallahi, to ya za a yi? Muna nan haka da ce bari ɗan zauna a nan ɗan huta saboda ranar nan da ake.
Sunusi, ni kan kayi aure ne?
A'a, ban yi aure ba. Kuma gaskiya bana tunanin ko nan gaba bana da ra'ayin yin aure har abada gaskiya.
Amma me yasa?
Eh, saboda na rasa Bilkisu.
Cikar mumini shine ya yadda da kaddara mai kyau da mara kyau.
Haka ne magana ki, amma iya sanin kanki ne kin sani samun mace kamar Bilkisu a wannan zamanin abu dai da sai an tona. Wannan dalilin ne yasa na ci gaskiya bai zama lalle na yi aure ba.
Haka ne, to Allah ya baka wacce ta fita.
Amin ya Allah. Amina, wato ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka. Kar ka yawaita yin fushi ga wanda yake gudun ɓacin ranka. Wannan shine dalilin da yasa na kasa manta Bilkisu a cikin raina.
Gaskiya ne Sunusi, samun wanda ya damu da kai a wannan duniyar idan har aka raba ka da shi tamkar an raba ka da rayuwarka ne. To Allah ya baka wanda ta fita.
To amin. Amma dai bana jin zan samu. Amma addu'a kika yi, amin. Na kuma gode.
Na gode, bari in tafi.
Mu je in taka miki kenan ko kuwa?
Na gode, kai zaman ka kawai.
To na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah gafarta mana.
Barka da barka da zuwa.
Barka da An yi lafiya?
Barka da zuwa. Lafiya Allah.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah. Sannu da zuwa.
Masha Allah.
Sai dai ban shaida fuskar ba.
Eh na'am. Aka rawa kallah bai zama lallai dama ka san ba. Ni yaron Alhaji Kabiru mai waya ne. Alhaji Kabiru mai waya na babban layi.
Eh, na san shi.
Yawwa.
Ai Alhaji Kabiru mai waya mutumi na ne. Ba a yin kwana 2 zuwa 3 sai ya zo nan an gaggaisa.
Eh, ai ni yaron shagonsa ne.
Allahu akbar.
Eh, ni yaron shagonsa ne.
To masha Allah.
Ni ne wanda yake ji da ni sosai a shagonsa. Eh.
To masha Allah.
Wallahi.
Sai ai ta riƙe amana.
To.
Ka san ita amana wata aba ce muhimmiya. Duk mutumin da ya yarda da kai to a riƙe amana. Kai ma wata rana za ka ga fa'ida haka a gaba.
Dama saƙo ne ya bani. Ya ce lalle lalle in zo in ka maka. Hannuna hannunka. Yawwa. Eh, saƙo ne.
Ni ko ya ce ka kawo?
Ƙwarai kuwa.
Ko dai makuwa kai?
Ƙwarai kuwa, gidan Malam Idi ya ce mu, kuma na zo layin nan na tsaya daga can na tambayi samari suka ce min ai lalle kuwa babu wani Malam Idi malami nan shine gidan. To shine zakka ce ya fitar, shine ce in kawo ma.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Haka ake so mutum ya kula da hakkin Allah, a fitar da hakkin Allah. To Allah Ubangiji ya sa wanda aka yi domin sa ya sani.
Amin.
Mu ma waɗanda nauyinsa yake kanmu, in Allah ya da su ma za mu warware nauyinsu da yake kanmu.
Na'am na'am.
Kuma kar ka tafi, ina zuwa bari in.
Me aka maka Allah wai wani abu? A'a a'a a'a. Ba abin da nake buƙata ka ɗauko wallahi. Ni na fi buƙatar addu'a. Ba na neman ka bani kuɗi. Kuɗi ai da tun duniya ne malam. Na fi son a yi min addu'a Allah ya buɗa min in samu harka ni ma washa washa in zaman kaina ni ma. Ya zama zaman kaina nake.
To shikenan, za a saka addu'a. Alhamdulillah. Insha Allah za a saka addu'a. Kai ma Allah Ubangiji ya baka yanda kake so. Kuma za mu ci gaba da saka addu'a.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda za a je inda Allah ya nufa za a je.
To akramaka Allah.
Eh.
Allah ya saka.
Kuma a ci gaba da riƙe amana.
To.
Na gode, a mana godiya.
To Allah ya saka da Na gode akramaka Insha Allah.
A mana godiya. Ce sako ya iso. Mun karɓa kuma.
Eh.
Eh, muna magodiya.
To akramaka Allah. Akramaka Allah, addu'a dai a sana a ciki.
Insha Allah.
Na fi buƙatar ta akan kuɗin.
Na gode.
Abin da mamaki wai mutum ya ce kare. Gaba ɗaya tun da na shigo na ga kin haɗe ne. Ba walwala, ba nishaɗi, ba annuri, ba rahama a fuskarki. Ya kamata in wani abu ne ba ni labari mana.
Hajara, me kike so in ce? Ai idan duka yawa na ka kawai ake kare.
Ai ruwa baya tsami banza. Ai wannan shirin naki da ka gani akwai labarai. Don haka aka birni ba ni labari.
Bilkisu.
Bilkisu, Bilkisu ta nan gidan?
Ita dai. Ciki na ba da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki. Haba. Biri ya kama da mutum. Wallahi ni dama na san ruwa baya tsami banza. Da ka ganin take-taken yarinyar nan, na sa akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da ita. Ko da ke dai Allah ya kyauta. Ni abin da ya kawo ni wai ko abin da ya kawo amarya gidan miji, maganar yan kuɗin nan na zo neman cikon nan ina buƙata ne, akwai abin da nake so ne, ina cikin wani hali. A bani kuɗi na in je in ɓalla bishashata.
Hajara. Ina soyayyar ƙawancen nawa da ke? Ina mutuncin? Ina tarayyar take?
Ai gani nai ni wannan ba matsala ba ce. Matsalar wannan yarinya ni bata kai min matsala ba. Ke ma kin san halina kar.
To shi sa nake gaya miki. Mu magance wannan sai mu haɗa miki kuɗin ki kawai cik.
Yanzu na ji baka wai ɗaya harbi ubansa. To maganar wannan yarinya mafita ɗaya ita ce. Tashi sawunki alkafa. Mu garzaya mu tafi wurin boka ɗan tsurku. Shi ne kankat akan wannan al'amarin, shi zai mana maganinsa. Me mu kora masa bayani domin mu wuce wurin. Ya abin da zai yi ta tafi can gida, mu ta bar mana nan gidan mu saki. Isan da ta tafi lahira.
Hajara tawa.
Magana kuɗin nan ina ƙarin ta ne.
Kar ki damu. Ai gani nake ya kamata mu tafi yanzu saboda ni yanzu na idar da sallah. Sai mu tafi.
Ai wannan abu mai sauƙi ne wai mata ta kimu mijinta da sassafe. Duka miji da safe ba ya mai sauƙi. Kun sai na abori da sanyin jiki wannan yarinya.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina.
Anti Bilki. Me yasa miki ke wannan kukan haka? Kamar wanda aka miki albishir da mutuwa.
Amina, dole ne ki gani ina kuka. Kuma dole ne kuka ya aure ni.
Marainiya ce.
Ki duba ki ga halin da nake ciki a cikin gidan nan. Babu wanda ya damu da damuwata. Na zama tamkar baiwa kamar ba mata aure a cikin gidana ba. Wannan wace irin rayuwa ce don Allah, Amina? Dole ne na yi kuka.
Dan Allah me ke damun ki? Ki gaya mini.
Na je asibiti ne. Sai likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu na wata 3. Da na dawo gida ina faɗa wa Alhaji. Sai yake cewa wai in tashi in bashi wuri. Ina ruwan shi da ni. Ki ko ina da dalilin da zai sa ni kuka.
To amma Abba me yake nufi kenan? Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne? Gaskiya Abba ya canja daga ɗabi'unsa na alkhairi. Akwai abin da ke damun shi. Ki haƙuri. Kowane musulmi da nashi ƙaddarar. Don Allah ki haƙuri. In Allah ya yarda in kin yi haƙuri Allah zai sa ki ci jarabawar da ya miki.
Har yanzu dai ba zan daina yi miki godiya ba. A bisa nuna kulawa da damuwar da ke damuna. Ina roƙon Allah ke ma ya baki wanda za su damu da ke. Kuma ya saka miki da mafificin alkhairi.
Amin ya Allah.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya,